Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na ɗaya. Wani makaranta ne, makarantar Islamiyya. Akwai wani kyakkyawan saurayi matashi ɗan wanka, ga kuɗi, ga ilimi, ga isa. Saboda makarantar ma nashi ne. Ya buɗe ne kawai saboda ba da taimako a fili, amma a zahiri shi ya san abin da ya buɗe saboda wani buri ne a ransa. Shahararren tacaccen ɗan iska ne matuƙa. Duk yarinyar da ya ga ta yi masa, to dole fa sai ya sha zumanta saboda baya bari ta wuce sa. Yana zaune, yaran mata sun kai su 30 zuwa 40 suna jiran su ma a biya musu allonsu. Shi ko yana zaune ya hakimance akan kujera, ya saka wata gilas a idanuwansa. Shi ba a ganin idonsa, amma shi kuma yana kallon idon kowa a cikin wannan gilas nasa. Kyakkyawa ne ajin farko, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ana biyawa, hankalinsa baya kan wanda take biyawa a gabansa. Hankalinsa na kan wata yarinya 'yar kimanin shekara 20 mai suna Indo tana ta baya. Wanda yake biya ma allonta ta yi ɓata ya kai sau uku. Ya kai a ce ta tsaya ta gyara kafin ta ci gaba. Amma ina, bai ba da damar haka ba saboda damuwarsa kawai shine mabi da ita ta zo. Bayan ta gama biyawa ya sallame ta, ya ce ta je kawai, babu komai. Nan ko Indo ta ƙariso ta zo ta ce, "Sa ganawa." Ana kiransa da sa, sannan kuma ana kiransa da shugaba. Duk wanda aka kiransa da shi baya gardama, yana amsawa. Nan ko Indo ta fara biya allonta ita ma kamar haka. Bayan ta biya iya abin da ya kamata, tana tsayawa sau ɗaya ya ce, "Kai, wannan karatun kin nan bai yi ba, ki koma ki ƙara yi. In Allah ya kai mu gobe ko jibi ki dawo ki za ki ƙara biyawa. Amma ina so idan an tashi a nan ki zo ofis ɗina, ina son ganin ki ko?" Ta ce, "To shugaba." Wannan kenan. Bayan an biya wa kowa an watse, shugaba ya koma ofis nasa domin ya zauna ya jira zuwan Indo. Ya zauna a ofis nasa yana ɗan shan shayi a kan tebur ɗinsa, sai ji ya yi ana sallama kamar haka: "Assalamu alaikum." Ya ce, "Wa alaikum assalam. Waye?" Ta ce, "Malam Indo ne." Ya ce, "Ok, za ki iya shigowa." Nan ko Indo ta shigo da ƙawarta mai suna Bintu. Shugaba ya ce, "Ke da an ce ki zo, cewa ne ki zo ina son ganin ki a ofis ɗina, ba cewa ne ki zo da ƙawarki ba." Ta ce, "Sa, kawai ba ta rako ni ne." Ta rako ki, ni ɓarawo ne ko kuma ni mai yanka kan mutane ne da ki zo min da wata? Ke fita. Ta ce, "To sa, ka yi haƙuri." Nan ko Bintu ta fita jikinta sai rawa yake. Shi ko shugaba ya ce, "Ga wuri nan ki zauna." Ita ko nan Indo ta zauna a kan kujera, amma ba duka ba saboda ta ɗan ɗofana ɗuwawunta ne kawai, bata zauna yadda ya kamata ba. Sa ya ce, "Gyara zamanki, ba na son irin wannan zaman ɗin." Ta ce, "Malam ya ce." Na ce gyara zamanki. Ta ce, "To." Nan ko ta gyara zamanta ba don taso ba. Ya ƙare mata kallo sama sama da ƙasa ya ce, "Ke, ban hana ku saka irin wannan hijabi ba?" Ta ce, "Wallahi sa, hijabin nawan ne sun yi datti, sai iya wannan ne kawai ya rage mai kyau, shine in saka shi." Shugaba ya ce, "Ok, na gane. Wato dai duk abin da nake faɗa muku baya shiga kunnen ku kenan ko? Kun fi gane ku yi abin da ranku ya yanke muku ko? To shikenan, na ji, babu damuwa. Ina ga kawai zan yi kora kawai. Duk wanda ba ta bin magana na kawai gara in kore ta. Kar ku manta makarantar nan fa na buɗe shi ne saboda taimakon yaran talakawa irin ku. Ba wai saboda ku bani kuɗi ba. Gaba ɗaya nawa kuke biya ne?"
Ba na so ina faɗa ana ƙara damin da zance na baya. Indo ta ce, "Sir, don Allah ka yi haƙuri, insha Allahu gobe wallahi zan saka hijabi babban ne insha Allahu." Ya ce, "Shikenan, na ji. Ok, to shikenan, miƙe tsaye. In ce ki miƙe tsaye." Indo ta miƙe tsaye, jikinta na rawa. Ya ce, "Dawo gefen nan. Dawo gefen nan na ce." Ta dawo gefe, jikinta na rawa. Ya ce, "Ok, to shikenan." Ta tsaya, shi dai bai ce mata komai ba. Tana tsaye, shi ko shugaba ba abin da yake illa ƙarewa kyakkyawan suran jikin Indo yake yi. Ya kalle ta sama da ƙasa, ya kalla dukiyar fulanin nan, gashi nan sun wani ciccikowa saboda ta balaga, ta balaga yadda ya kamata. Ƙirjinta sun tattaso, sun ɗaga mata hijabinta, dama ko ƙaramin hijabi ne kuma sun ɗaga shi yadda ya kamata. Shi ko shugaba ba abin da yake gani illa wannan tantsa-tantsan ƙirjin nata da ya ɗago hijabi. Ya kalli ɗan ƙaramin bakinta, shi ma ɗan ƙarami ya sha jan baki. Ya ce, "Ok, shikenan. Je ki kulle ƙofar nan ki dawo." Ta ce, "Sir." Na ce ki kulle ƙofar nan ki dawo ki sa sakata. Ta ce, "To sir." Nan ko Indo ta je ta ja ƙofar ofis nasa ta kulle, ta sa sakata ta dawo. Ya ce, "Ok, wato kin sa ƙaramin hijabi, sannan kuma ga wannan jan bakin da na hana ku sawa na adon nan shi ma kin saka. Gaba ɗaya dokokin makarantar nan kuna karya shi babu ruwanku. Wato kuna ji ku kun isa ko? Kuna ji babu wanda zai muku magana ko? Ok, to shikenan. Yana da kyau ku ci gaba da yin hakan ɗin. Kun ji ko? Ina ga nan gaba muna faɗa ma kuna faɗa ne kuma saboda gaba ɗaya ba kwa bin dokar makaranta, amma babu komai, zan yi maganin ku, da ni aka haɗa ku." Indo ta ce, "Don Allah shugaba ka yi haƙuri, wallahi tallahi ba a son raina ba ne abubuwan nan suke faruwa. In Allah ya yarda shugaba za a gyara." Ya ce, "A'a, ai yanzu kan ai aikin gama ya riga ya gama." Ta ce, "Don Allah shugaba ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba." Ya ce, "Ok, to shikenan, na ji." Shugaba ya tashi daga inda yake zaune ya zo dab da Indo ya tsaya yana ƙare mata kallo. Ita kuwa gaba ɗaya jikinta sai rawa yake, ta rasa ma me za ta yi. Shugaba ya ce, "Don Allah kalla wannan hijabin fa ɗan ƙarami." Ya sa hannunsa zai taɓa mata hijabi. Ta kama kulle idanuwanta tana ta faman kakkarwa. Shi kan abin da ya niyya bai fasa ba, haka ya kama ɗan ƙaramin hijabin ta nan ya fara yaye mata shi daga wuyanta. Ya cire ya ajiye shi a gefe. Wow, me ko zai gani? Masha Allah. Allah ya yi halitta a nan. Wannan tantsa-tantsan dokin fulanin ɗin shi ne ya ƙara bayyana a idanuwan shugaba. Abubuwan da yake zargi yake tsammani hakan ko ya samu, ko in ce sama da hakan, saboda dukiyar fulanin yarinyar nan ba ƙaramin girma suka yi ba, ga ta fara sol, su ma ko dukiyar fulanin nata farare sol, gwanin burgewa, abin sha'awa. Nan ko shugaba ya haɗe wani yawu maƙwat kamar wani wanda ya kalla abinci. Gaba ɗaya hannunsa kakkarwa yake, jikinsa shi ma ya ɗau kyarma, saboda damuwar shugaba shine kawai ya taɓa wannan dukiyar fulanin yarinyar nan, saboda yadda ya kalla ta burge shi sosai matuƙa gaya. Shugaba ya ce, "Oh, wato kuna tallan jikinku ko a maza ko? Shi yasa kuke saka ɗan ƙaramin hijabi ko? Saboda da zarar iska ya ɗan ɗaga hijabin ɗin a kalla jikinku ko? Oh, to shikenan, babu komai. Wato kin kalli kin balaga ko? Kin balaga komai ma za ki iya yi ko?" Ta ce, "Sir, wallahi ba haka ba ne sir. Sir, ka cire min hijabi na kuma ka ga bai kamata haka ba." Ya ce, "Bai kamata ba, amma wa ya jawo?
Ke kika jawo, inda kin saka ƙaton hijabi da hakan zai faru ne? Ai ba zai faru ba. To amma da yake kun riga kun fitsare ƙafafuwan ku, shi ya saka komai ma ya faru, laifin ku ne, ba wai laifin wani ba. Indo ta ce, "Shugaba, ka yi haƙuri, in Allah yarda za a kiyaye na gaba." Ya ce, "Na ji, za a kiyaye na gaba. Wannan ya zama shine last warning da zan yi miki akan haka. Kin ji ko?" Ta ce, "Na ji. To don Allah shugaba, ka bani hijabi na saka." Ya ce, "Dan baki ki saka, amma kafin nan sai na yi maganin ki tukunna kafin nan baki ki saka, saboda wannan ma ai reni ne." Shugaba ya ƙara taka step ɗaya. Ita kuma Indo, duba da ta ga shugaba sai ƙara manno ta yake, ta fara ja da baya, ta fara ja da baya, tana ja da baya. Shugaba ƙara binta yake, sai da hera ta kai ƙarshen hanya, ko in ce ƙarshen filin da yake ofis nasa. Ya manna ta da jikin gini da yake ofis ɗin, ko in ce jikin bango. Gaba ɗaya jikinta sai kyarma yake. Shi kuma shugaba ya ce, "Okay, ina hanyar yanzu? Hanyar ya ƙare kenan." Ta ce, "Sir, don Allah ka yi haƙuri, don Allah sir, ka yi haƙuri, kar ka yi min abin da kake da shirin yi min nan." Shi kuma shugaba ba wani fahimtar ta yake yadda ya kamata ba. Haka ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya ce, "Ki kalla dokin fulanin ki fa inda suka yi wani fitowa." Ta ce, "Sir, don Allah ka yi haƙuri." Shugaba ba jin ta yake yi ba, saboda gaba ɗaya hankalinsa ya gama tashi. Idan ba ɗaukan hannunsa ya yi ya dangwala akan wannan dukiyar fulanin Indon ba, gaskiya ba zai samu sauƙi a cikin zuciyarsa ba. Hakan ko aka yi, ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya fara ɗan gogawa a bayan Indo. Yana goga mata hannunsa a bayanta. Ita ko gaba ɗaya ta rasa ma me za ta yi, ta sa ihu ne, ta sa ƙara ne, ta rasa me za ta yi. Shi ko shugaba hannunsa ya ƙara ɗaukawa ya ci gaba da shafa mata a bayanta. Tana ta faman ɗan jajjan jikinta, tana ta faman nannoɗe kafaɗa, tana ta faman ɗan so ta ɗan ture sa, amma ina, kwarjini da tsoron da take ji nashi ta kasa yin komai. Shi ko haka ya ci gaba da faman tafiya da hannunsa a bayanta yana shafawa. Ya ƙara ya zagayo da hannunsa gabanta. Wannan rigar makarantar nata ya kama ta sosai matuƙa. Ya ƙara kai hannunsa baya ya ɗan zuƙe ziɗin riganta. Rigan ya ɗan yi koro-koro, ma'ana ya yi ruwa-ruwa kenan. Hakan ne ya ba sa daman cewa, "Ɗaga hannunki sama." Ta ɗaga hannunta tana da tsoron abubuwan da yake faruwa. Shi kuwa rigan nata ya ɗaga ya zare mata shi zuruf, kafin ta ankara ya ajiye mata a gefe. Kai, masha Allah, wannan tantsa-tantsan dukiyar fulanin nata ne ya ƙara bayyana. Shugaba bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya zura shi a cikin rigan dukiyar fulaninta, wato abun tare dukiyar fulanin nata kenan, wato rigan nononta. Ya saka hannunsa yana ɗan shafa kan dukiyar fulaninta. Wani laushi ya ji a hannunsa, ya ziyarci hannunsa, laushi iya laushi matuƙa gaya, ba a cewa komai. Ita ko gaba ɗaya ba ta son abin da yake mata, tana ta faman cewa, "Shugaba, don Allah ka bari, shugaba, kaga babu kyau, shugaba." Shi kuma shugaba ina, shi fa baya fahimtar ma abin da take yi ko in ce take faɗa. Haka ya ci gaba da faman latsa mata dukiyar fulaninta, yana ta faman matsawa. Wani laushi yake ƙara ji yake shiga hannunsa, ƙara matsa mata dukiyar fulaninta yake, yana matsawa. Abin da shugaba yake ta ƙara faɗa kenan a zuciyarsa, saboda gaba ɗaya yarinyar nan gaskiya masha Allah ta balaga sosai yadda ya kamata, ta balaga sosai matuƙa. A ido ta balaga, sannan a zahiri ma ta balaga, saboda dukiyar fulaninta suna da matuƙar laushi sosai matuƙa yadda ba kwa tsammani, ko in ce baya tsammani.
Ita kuma gaba ɗaya ta fita hayyacinta, ta rasa ma me za ta yi. Kawai sai tana ta mishi sambatu, "Shugaba, shugaba, dan Allah shugaba ka bari, shugaba, dan Allah ka bari." Shi ko gaba ɗaya da ya kalla surutunta ya yi yawa, ya shammace ta, ya haɗa bakinta da nashi waje ɗaya, ya ci gaba da faman tsotson wannan ɗan ƙaramin bakin nata. Ita ko tana ta faman Allah sarki. Duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu na gaba. Na gode sosai.